Za mu tattauna da shi akan maganganu da ke ta yawo akan cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na shirin tsallakawa jam'iyyar APC. Za ku ji me gaskiyar al'amarin daga bakin Excellency. A ranka ya daɗe, masu saurare za su so su ji gaskiyar al'amarin.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tuna ganin waɗannan maganganu na siyasa kusan da suke ta yawo a gari yanzu ba maganganu ne namu ba, maganganu ne na 'yan adawa, maganganu ne na jam'iyyar adawa ta APC. Su kuma ba ma cewa suka yi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai koma APC ba. Su magana suke ta inda so samu ne, inda zai dawo gurinsu, da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. To kuma kamar yadda yake akwai, mu ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Wannan yana ƙara irin nuna nagarta ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a fannin siyasa, da irin jajircewarsa, da irin ɗaukaka da Allah ya masa a tafiyar siyasa, ba ma a jam'iyyar da yake ciki ba kurin a Najeriya, a'a, yau jam'iyya ma da take da gwamnati wacce ba jam'iyyarsa ba ce, ita ma yanzu duk tunaninta da kwaɗayinta ya tsaya akan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo cikinta. Ba kowane ɗan siyasa ne yake samun tagomashi da ɗaukaka irin wannan ba, amma kamar yadda na faɗa, alhamdulillahi, mun gode Allah da Allah ya masa irin wannan ɗaukaka da wannan baiwa, da su ma suna jin siyasarsu bata cika ba in ba su yi zancensa ba.
Hakan yana nufin zai koma kenan?
Kamar yaya da aka yi me?
Neman nasa da suke.
To in ana neman ka yanzu, duk inda ake neman ka yanzu zaka? Ai ba zance ne na hakan yana nufin zai koma ba. Hakan yana nufin, to shi jam'iyyarsa mai tai masa? Maganganu ne kawai na 'yan adawa, na jam'iyya ta adawa wacce take gwamnati, wacce muke adawa da ita, da kuma 'yan koranta wanda suke cikin jam'iyyar PDP. Kamar mu nan Kano akwai wani ɓangare da ake cewa ɓangaren wasu mutane su Aminu Wali. Waɗannan mutane kullum burinsu a ce Kwankwaso baya PDP, burinsu a ce Kwankwaso ya fita ya bar su su sakata su wala. Sakata su wala su ne su zama 'yan mu'abba, wato jakadun Gwamna Ganduje a cikin jam'iyyar PDP, a sa sa a jihun hagu, shi ya sa APC a hannun dama, duk wacce yake so ita zai ɗauko ya amfani da ita. Waɗannan mutane su ma suna raka wannan zance, suna gara shi cewa an ma gama komai PDP, a Kwankwaso zai bar PDP. To ya bar PDP ya tafi ina, ya yi me? Kuma me aka yi? Duk masu faɗa yanzu in ka ɗauki misali Gwamna Ganduje, ka ɗauki Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, Kwankwaso shugabansa ne, jagoransa ne tsawon shekaru tun da aka shigo siyasa. Ya zo duka irin rashin kirki da rashin kyautawa da wulakanci da tijara da ƙoƙarin karya ka ta kowane hali da amfani da kowace dama da Allah ya bashi ta gwamna, ba abin da bai amfani da shi ba wajen ganin ya karya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. To wannan yanzu shi ake tunanin cewa zai dawo ya koma ƙarƙashinsa ya yi me? Domin idan ka zo za ka yi APC misali a Kano, kowaye kai a yanzu, ai sunanka dai kana gidan ko kana ƙarƙashin gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, tunda abin tsarinta ne na siyasa APC, wanda yake shugaba, wanda yake gwamna a jiha shine jagora. To ma shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasarsa da ɗaukakarsa da darajarsa da matsayinsa a siyasar Najeriya duka yanzu sai a rasa kuma inda zai je ya koma jam'iyya sai a kafa yaɗa labarai ta yanar gizo. Duka duk labarin, to me aka yi, wa yake da wani abun nan, me aka yi? Jam'iyyar ce ta ce ta tashi, tawaga suka yi, suka je suka ce suna son ya dawo.
Wakilci suka tura suka ce suna son ya dawo, ko kurum sai a ta zance tsubarara ba kai ba gindi a cikin yanar gizo kurin ana magana cewa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ma an gama shirye-shirye APC zai koma. To me shirye-shiryen da aka gama? Zuwa suka gama shirye-shiryen? Kuma ita jam'iyyar APC ban san me ya same ta ba. Wato ta shiga matsala ta rashin mutane sahihai wanda za ta yi tutiya da su. In ka ɗauke Janar Buhari da suka yi tutiya da shi, shi ma kuma yanzu ya bayyana cewa kunnen jaki ne, ba ya ƙara ba kura tsoro. Duk abin da ake tsammani a gurinsa ba a samu ba. Duk abin da talaka yake sa rai in Buhari ya zo bai samu ba. Sai ma ƙara ragargaza rayuwar talakawan Najeriya da aka yi, sai ƙara buɗewa 'yan handama da babakere ƙofa da aka yi, suke cin karensu ba babbaka, suke felelansu a Najeriya. To in ba a manta ba, jam'iyyar APC a shekarar bara haka kurin aka yi ta yawo, ai Goodluck Jonathan ma APC zai koma. Goodluck Jonathan, tsohon shugaban ƙasa, wanda aka gama ba abin da ba su ce da shi ba, shi ma APC zai koma, amma kusa gama komai. Gwamna Wike ma APC zai koma. A yanzu ana maganar shugaban ma na jam'iyyar PDP mai ci na yanzu, Uche Secondus, shi ma an gama shirye-shirye APC zai koma. To ita APC ba ta da kowa a cikinta da take tutiya da shi, ba ta da wani ƙwaƙwaran ɗan siyasa, wani nagartaccen mutum da take tutiya da shi, sai kallon gidan PDP tana ganin duk ƙwarara, duk wata riga da ta isa magana ta siyasa tana cikin jam'iyyar PDP. Saboda haka sai su kira sunan wane, su kira sunan wane. Ai ba a siyasa da riga aro. Siyasa za ta yi ne kurin in kuna da 'yan siyasa. In ba ku da 'yan siyasa, yawon ku shigo da wane, ku shigo da wane, ko ku ta gara sunan wane zai dawo, wane zai dawo, wane zai dawo, ba inda zai kai jam'iyya. Kuma yanzu gwamna Matawalle, gwamna Peter Ayande, gwamna wannan na Ebonyi da suka koma APC, me suka samu, me suka zama?
Amma akan kafa hujja da shi kamar komawar gwamna Matawalle, duba da kyakkyawar alaƙarsa da Injiniya Dr. Rabi'u Musa.
Mece ce kyakkyawar alaƙar?
Sannan kuma akwai gwamnan Bauchi, shi ma da ake ganin akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da Injiniya.
Shi ma ya koma APC?
Shi ma an ga shugaban riƙo na jam'iyyar APC, gwamnan Yobe, shi ma ya je gurinsa, kuma shi ma duk ya sauke kwamishinoninsa da duk wani mukami. Shine ake ganin kamar irin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tura su su yi gaba ne kafin ya biyo su.
To yaransa ne? Wannan wani irin ma lissafi ne? Gwamna Matawalle in ba PDP ba, tunda muka shigo PDP me ya gamayyan mu da shi? Ko kwanan nan da aka yi zancen Kaduna, aka yi maganar shugabancin jam'iyya na shiya na arewa maso yamma, gwamna Matawalle waye goyi baya? Tambuwal ya mara baya. To shine kusancin? Kuma in kusanci ne, to kwamishinan mu kwamishina nan muka bayar a jihar aka nada. To magana ta jam'iyya, shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, in dai kana wannan jam'iyyar kuma kana son ci gaban jam'iyyar, kuma ba fitina kake da ƙoƙarin tada hankali da tada kura ba gaira ba dalili ba, jinka yake kamar dan da ya haifa, jinka yake kamar dan uwansa da aka haife su shaƙiƙi da shaƙiƙi. Duk abin da zai baka na goyon baya zai baka. Dattijo ne shi, karimin mutum ne, ba shi da ƙyashi ko rowar wata basira da Allah ya bashi, jam'iyya ta amfana da ita, in ɗan jam'iyya a wani guri ya amfana da shi. In ka ɗauke wannan, to meye dalilin ma da za a zo ana alakanta gwamnan Zamfara ya tafi, saboda haka Kwankwaso ma zai tafi? Da aka yi me? Yaushe suka fara siyasa tare? Daidai na suka haɗu? Kuma da suka haɗu menene tafiyar yanzu? Kuma yanzu Bala, gwamnan Bauchi, Bala Muhammad, yanzu saboda kurin Mai Mala ɗan uwansa gwamna ya je gurinsa, shikenan APC zai koma? Kuma kaddara ma shi ma cewa zai koma APC, shi mai alakan mu da shi? Ya zama gwamna ɗan PDP a jihar Bauchi nan kusa da mu. Ko shakka babu Kwankwaso zai murna, zai farin ciki, kuma ya tura mu mun wakilce shi wajen rantsar da gwamna da shauransu. Wannan zumuncin jam'iyya ne, amma ba wani zumunci, wani kusanci ne na ubangida da yaransa. Ai ubangida da yaransa ne. Yanzu kamar ni ne nan, in aka ce na zo ina magana komawa APC ko za a yi wani abu, ko shakka babu za a yi magana cewa Ai Kwankwaso wannan zancensa ne, yana da ruwa da tsaki da wannan zance. Amma kurin kiɗanki na jiwo, wani a Bauchi gwamna mai zaman kansa, wani a Zamfara gwamna mai zaman kansa, ba shi ya tsaye da shi zaɓe ba. Da na Zamfaran da na Bauchin ba shi ya tsaye da su zaɓe ba. Sun shiga zaɓensu, Allah ya ba su, sun ci. A matsayinsa na mai daraja, mai mutunci, babban mutum da ya riƙe manyan mukamai, gwamna da suka sanye gwamna, ya iya gwamna, ya san abubuwa, ya taka rawa, ya nuna basira, ya nuna hazaƙa, ya nuna jajircewa a shugabancin da ya yi. Ai mutum ko baya so sai ya girmama shi. To wannan girmama kuma ita ce, to ai na APC ma, gwamnonin APC ma suna ganin girmansa. Ai shine irin yadda shi Allah ya mai da shi ɗaya tangan da goma. Gwamnan APC ma yanzu duk jihar da ya je, kowane gwamna ne, za ga irin girman da yake bashi da karama da yake masa ta mutum ce mai mutuntaka, mutum mai daraja, ba gaula ba, ba shashasha ba. Saboda haka idan girmamawa ce, akwai girmamawa tsakaninsa da Gwamna Bala Muhammad Ƙauran Bauchi na Bauchi State. Ba shakka akwai girmamawa, kamar yadda take tsakaninsa da Gwamna Fintiri na Adamawa State, kamar yadda take tsakaninsa da gwamnan Taraba, kamar yadda take tsakaninsa da Gwamna Lalong na Filato, kamar yadda take da shauran duka gwamnoni, haka na Zamfara nan, haka shauran gwamnoni. Magana ce ta girma, mutunci, ka nuna kana da mutuntaka da abin nan. To ko mutum baya son ka, tilas ya bakka da darajarka da mutuncinka. Don haka ko me Gwamna Matawalle ya yi, bai da nasaba da Kwankwaso, kuma ba shawara ba abokin shawararsa ne na cewa zan yi jam'iyya ko zan bar jam'iyya, ba abokin shawararsa ne da ya kai haka ba. Don haka ina ganin cewa danganta tafiyar Matawalle da Gwamna Kwankwaso kalar magana ne, kalar labari ne, kalan me za a ce ne. Ballantana kuma shi gwamnan Bauchi, Ƙauran Bauchi, da ake magana cewa kurin wai an ga Mai Mala ya je gurinsa, kuma wai ya dissolving ko ya rushe majalisarsa ta zartarwa, zai naɗa wata. Gwamna nawa ne ya rushe majalisar zartarwa? Sau nawa kuma ake rushe majalisar zartarwa? Ba zancen jam'iyya, ba zancen tsallakawa kai wata jam'iyya, a cikin gida zama sumul ƙalau. Mutum kawai ya rushe, dama ce ta gwamnoni in suka tafi suna tafiya, kamar yanzu sun yi rabin zangonsu na farko. Idan mutum ya kalla ya ga cewa baya samun abin da yake so gurin majalisar ta zartarwa, ko kuma wata larura ta siyasa ta sa yana son ya rushe ya sake ba da wani siffa ta wani wakilci na wasu gurare, ko a shigo da wasu mutane da yake ganin suna da mahimmancin da za su ƙara wa gwamnatinsa kuzari da siyasarsa ƙwari, sai ya rushe ya shigo da su. Don haka
Wasu maganganun ana cewa wai idan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC, an masa alƙawarin a Kano za a rushe shugabanci a bashi, sannan a bashi ministoci guda biyu, sannan a bashi takarar mataimakin shugaban ƙasa. An ce ana ta mitin akan wannan.
To yanzu misali sai ka ce wannan soki burutsu ne ko menene? Idan jam'iyyar APC ta ce Gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo za ta bashi mataimakin shugaban ƙasa, ko ta bashi mataimakin shugaban ƙasa, to waye kuma shugaban ƙasar? Ai ya kamata dai a ce an fara samun waye ma shugaban ƙasar ko?
Wai ana ganin daga kudu zai fito.
To ko daga kudun waye? Ya ake azarbabin cewa wane ne mataimaki? Ba a san ba a azarbabin cewa wane ne shugaban. A ta nan ya kamata a faro. Saboda haka duk zantuttuka ne, zance za a bashi gwamna, za a rushe shugabancin jam'iyya, za a bashi. Shugabancin jam'iyya yanzu ma ya rushe yake. Yanzu ɗin nan 'yan caretaker ne suke, kantomomi ne. So me gani me ya kawo zancen za a rushe jam'iyya, za a bashi ko za a abin nan? Kuma abin da nake son nuna ma dai ita ce, duka wannan zantuttukan shi ke nuna ma cewa daraja da nagarta ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.